Na Bulugul Maram, wancan zaman da muka yi na ƙarshe mun shiga sabon babi, abwabu salami wal qarbi war rahani, ko mun shiga baban babi na salami, mun faɗi meye salami, meye qarabi, meye kuma rahanu, jingina. Duk mun yi hadisai guda uku. Wayannan hadisan da muka yi guda uku su ne kamar haka. Hadisi na farko mun yi hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ya tarar suna yin ciniki da bashi, domin shine salami ko salafi. Duk na yi bayani a wancan zaman namu. Ciniki da bashi, ka si abu daga baya zaka ba da kuɗin. Yace sun zo mun tarar, ya zo ya tarar suna yin cinikin 'ya'yan itatuwa shekara ɗaya ko kuma shekara 2, ba a tsaye da tabbas shekara ɗayan ne za a biya ko shekara biyun ne ba. Manzo Allah sai ya ce a'a, wanda duk ya ci abin mutum bashi na 'ya'yan itatuwa to ya ba da bashin nan a bisa awo sananne ko kuma nauyi sananne zuwa ajali sananne. Ba zai yiwu a ce a ka tafi ana ma'ana kai kawo zan biya ka amma sai bayan shekara ɗaya ko biyu. A'a, ba zancen ko dai a ɗau shekara ɗayan kawai ko kuma a ɗau shekara biyun kawai. Wannan hadisin abin da yake nuna kenan, wanda yake muttafaqun alaihi. Buhari a wata riwayar tasa ya ce man aslafa fi shay'in, wanda ya ba da bashi a wani abu. A waccan riwayar ta muttafaqun alaihi manzala ce man aslafa fi samarin, wanda yayi ciniki na bashi a 'ya'yan itatuwa. To idan an bashi labarin bin Hajar ya kawo wannan riwayar ta Buhari man aslafa fi shay'in, wani zai iya cewa a malamai cewa a ai annabi a 'ya'yan itatuwa ya ce, saboda haka in ba 'ya'yan itatuwa ba, ba abin da za a yi ciniki bashi. A to wannan riwayar ta Buhari ta nuna kowane abu ma za a iya yin cinikin sa bashi. Wannan hadisin abin da yake nuna kenan. Hadisi na biyu da muka yi a wancan zaman shine hadisin Abdurrahman bin Abza da shi da Abdullahi bin Abi Aufa, Allah ya ƙara yadda a gare su, suka ce mun kasance muna samun ganimu tare da manzo Allah, mun je yaƙi sallallahu alaihi wasallam, mun yi yaƙi mun samo ganima. Ta ya zamana wayannan baibayin daga baibayin Sham wanda ba Laraba ba suna zuwan mana, su zo su ce mu ba su bashi na alkama ko na sha'ir ko kuma na zabibi. Zabibi shine inibi bushashe. To muna ba su wannan bashin. A wata ruwayan ma muna ba su wannan bashin zuwa ajali abin ambato. Sai aka ce da Abdulrahman bin Abza da Abdullahi bin Abi Aufa, to a wayannan mutanen da suke zuwa suke karɓar ku ba su bashi, suna da gona ne da za su iya biyan ku wannan bashin in shekara ta zagayo, ko kuma in sun yi girbi za su iya biyan ku ne wannan bashin, suna da abin da za su biya? Suka ce a mu ba mu zama muna tambayar su suna da wannan ba, ba ruwan mu, kawai sun zo sun tambaye mu bashi muna ba su. Rawahul Buhari, Buhari ne ya rawaito wannan. Wannan hadisin kamar yadda ne bayani a wancan yana nuna cewar wanda ya zo tambaye ka bashi, inda ba sai ka san cewar yana da business ɗin da zai biya ka wannan bashi, mutukar akwai aminci. Eh, mutukar akwai aminci wannan zaka iya bashi wannan bashin. Eh, mutukar akwai aminci. Wa kuma wannan ya ja mutum ya ga cewa an ce mutukar akwai aminci, shi kuma to bari je ya karɓi kuɗin kowa yadda ya ga dama. To shi sa sai kuma Ibn Hajar saboda gurinta sai ya kawo mana wannan hadisin na ƙarshe. Gashi shine ya kawo wannan hadisin, shi kuma ya kawo wannan hadisi na uku da muka yi, da ya kabo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karɓi dukiyar mutane yana nufin ya biya su. Kaga wanda ya zo karɓi bashi kenan, dama yana da niyya a zuciyarsa, a ya karɓa da niyya zai biya, buƙata ce ta sa ya ci wannan bashin, to wannan Allah zai biya mar wannan bashin. Wanda kuma ya zo ya karɓi kuɗin mutane, daman kawai shi ba yi da wata niyya, ba wani business ne da shi ba, ba shi da wani sana'a, a kawai bari in karɓa ta kawai sanda Allah ya ban ma ya ban na bashi, ma ba haka ba ni na karɓa. To wanda ya karɓi dukiyar mutane yana nufin ya halaka musu dukiyarsu, manzo Allah ya ce Allah zai halakar da shi shi ma. Manzo Allah ya ce Allah zai halakar da shi kuwa, kai ka san ba wai halaka ce ta wai a kashe shi ba, a'a ya san abin da zai haɗu da shi. Wannan hadisin Buhari ne ya rawaito shi. To wayannan hadisan su muka yi a wancan zaman namu, a nan muka tsaya, za mu ci gaba da karatunmu na yau. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat qultu ya Rasulullahi inna fulanan qadima lahu bazzun min ash-sham falau ba'asta ilayhi fa akhadhta minhu thawbaini nasi'atan ila maisaratin fa ba'asa ilayhi famtana'a, akhrajahu al-hakim wal Baihaqi wa rijaluhu thiqatun. An karɓo daga sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara da a gare ta, Ummul mu'minina, uwar mu'minai, wanda yake tana ɗaya daga cikin bakwan nan da suka ruwaito hadisai sama da 1000 daga manzo Allah. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khuzu nisfa dinakum an hadhihi al-humaira, ku ciri rabin addinin ku daga wannan yar jar yarinya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mata haka saboda manzo Allah lokacin da ya wafati sayyidatina Aisha shekara ta 18 ko 20 bata kai ba, tana da ƙananan shekaru ƙwarai kuwa. Kuma saboda lazimtar manzo Allah da matsayinta a wajen manzo Allah shine rabin ilimi ma yana wurinta, kamar yadda manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. To ita sayyidatina Aisha qalat tace qultu ya rasulullahi, tace ya manzo Allah inna fulanan, kaga dai wane, abin da ake cewa fulanu da larabci ko ma waye, amma an ɓoye sunansa ba a faɗa ba. Ita ta faɗa, wata ila mai ruwayar shi bai ji sunan ba, ko kuma akwai saɓani waye, kawai in kace fulanu ko ma waye, inna fulanan wane, amma an faɗi sunan, an san an faɗa. Kuma akwai ruwayen da suka zo an faɗi sunan shi wannan ba Yahudan, wani ba Yahude ne, zan faɗi kissar na gaba kawo hadisin. Tace wane qadima lahu bazzum min shami, kayansa sun zo daga Sham, kayan nan nasa masu laushi. Abin da ake cewa bazzu, kaya masu laushi, kamar yanzu mu da aka sa irin yajin nan da ake ce ma tishu saboda laushinsa. Kamar ta ce ai ga mutumin nan kayansa na tishu sun zo, kaya masu laushi, kayansa sun zo daga Sham. Falau ba asta ilaihi, ta ce ya Rasulullahi, me yasa ba za a aika, da an aika gare shi mana, fa akhasta minhu sawbaini, ka riki tufafi guda biyu nasi'atan, amma da jinkiri, tunda yanzu ba kuɗi a ƙasa, a karɓi wannan kayan bashi ila maisaratin, har zuwa a samu sauƙi, Allah ya kawo abin da za a biya shi sai a biya shi. Fa ba asa ilaihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya aika gare shi, famtana a sai ya hana wannan kayan. Akhrajahu al-Hakim, Hakim ne ya fitar da wannan hadisin, wal Baihaqi da Baihaqi, warjaluhu thiqatun, mazajen da suka rawaito wannan hadisin mazaje ne wanda yake amintattu, ma'ana hadisin lafiya lau, ba wani magana akan sa. Wannan hadisin yana da kisa wadda take kisa abin da mashhuriya, kuma kisan nan muayyana. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin da wannan abin ya faru, ya zama gaba ɗaya manzo Allah ba shi da tufafi sai guda biyu. Tufafinsa babu, ya ƙare, sun ƙare. Sai tufafinsa guda biyu wanda yake yana ɗaura gyauto ɗaya ya lulluɓa da ɗaya. To kuma wannan kayan nasa kamar na bargo ne wanda yake kayan Yaman ne, yana da kauri, yana da kauri, saboda haka kuma lokacin zafi ne. Idan annabi ya sa in ya zauna, saboda kamar yanzu ka sa riga ne, kamar yanzu ana wannan zafin ne, mutum ya sa babbar riga ta shadda gezina, dole zai gumi. To manzo Allah in ya zauna ya sa wannan, sai ya zama yana yin gumi sallallahu alaihi wasallam. To sai da tuna Aisha sai ta ga tausayawa halin da annabi yake ciki. Ta ce ya Rasulullahi, ga wannan ba Yahudan nan, ba Yahude, wani ba Yahude ne, sun faɗi sunansa, wani menene ibn wane ne, ana sun faɗi sunansa, wani ba Yahude, ni ma na manta, wani ba Yahude ne dai wanda yake tajiri a Madina, yana siye da siyarwa, mai kuɗi ne, yana siyen kaya yana siyarwa. Ta ce ga wane kayansa sun zo daga Sham, kayan nan nasa na tufafi masu laushi, a aika mana, tunda kuma ta san manzo Allah ba kuɗi a sannan. Ta ce a aika mana ya ba da rancen tufafi guda biyu wanda za ka sa saboda wannan zafin, a canja wa'annan kayan, a dinga sa wa'annan masu laushi kafin Allah ya ka sauƙi a bayar. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki Anas dan Malik. Anas bin Malik aka aika, Anas ya je wajen wannan Bayahudan ya ce ga abin da manzo Allah ya ce ka ba da wannan tufafin guda biyu, za a biya ka idan sauƙi ya zo. Ya faɗi magana mummuna, ya ce ba zai bayar ba. Wani ya faɗi sunan annabi gatsai gatsai, wane wani me da shi, ba mu ji ƙarar kukan raƙuma a gidansa ba, dabbobi sun ƙare, ba mu ji ƙarar kukan dabbobin gida ba, ma'ana ba tumakai ba awakai ba raƙuma. Ce kuma sannan ba wata gona, ba wani mai sara ne zai bani, a ni ba zan bayar ba, ba wani a ce kawai so ke dai ya cinye mun kuɗi da haka ya ci. Anas ɗan Malik ya dawo yana towa fuskar sa ransa a ɓace, mazala yana kallon sai murmushi, ya ce Anas ya aka ya ce ai ya hana Rasulullah. Ya ce me ya ce? Ya ce ya shiru shi a faɗa mun abin da ya ce, ya faɗa abin da ya ce. Manzala ya ce ƙarya yake, ya san na fi su tsoron Allah, kuma ya san ni ne mafi cikar amana daga kowaye a bayan ƙasa. Na fi kowa da za a bani amana in bayar, ba zai yiwu in karɓi amanarsa in cinye ba, ƙarya yake. Ya sani wato ƙiyayya ce ta Yahudawa da manzo Allah, wanda yanzu gashi yanzu muna ganin ta, abin yayi nisa har sun samu wasu mutane a cikin musulmai suna amfani da su, makiya manzo Allah ne, suna so su rusa addini ta kan wayannan mutanen. Wasu suna ganin suna taimakon wai sunna annabi ne, a makiya annabi ne, ba su sani ba, Yahudawa ne kuma suke amfani da su. Manzo Allah ya ce ƙarya yake, ya san ni na fi su tsoron Allah, ni na fi su cika amana. Sai na Aisha ta ba da shawara an bi, kuma ta ga abin da ya faru, ranta ya ɓaci. Wannan me yasa Bin Hajar ya kawo wannan hadisi? Muna cikin wannan babun na rancen kaya, ya ka maka hadisi manzo Allah ya faɗi magana sunna ƙauliya, to kuma bari ka maka sunna fi'iliya. Manzo Allah da kansa gashi ya aika a karɓo ma bashin kaya, ashe ya halatta a si kaya bashi. Annabi da kansa ma gashi yayi, domin ya aika a yayin da bai halatta ba zai yi ba. To kawai dan dai mai kayan ya hana ni. Shi ko wancan da la'anatullahi alaihi ba yahude ne, har ya faɗi mummunan magana. Shi sa Ibn Hajar ya kawo maka wannan hadisin a nan dan ka san ciniki bashi lafiya lau, annabi ma gashi yayi. Wa ana bi Hurairata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam az-zahru yurkabu bi nafaqatihi idza kana marhuna.
Wa labanu darru yushrabu bi nafaqatihi idza kana marhuna wa 'ala allazi yarkabu wa yashrabu nafaqatu, rawahu al-Bukhari. An kaba daga Abi Huraira, Allah ya kare da a gare shi. Abi Huraira yana ɗaya daga cikin sahabbai wanda suka ruwaito hadisai da yawa, bari ma ya ku kowa ruwaito hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun faɗa kuma ga shekara 3 kawai yayi tare da Annabi. Bayan yaƙin Haidara, Abu Huraira ya zo shiga musulunci. Na faɗi me dalilin, na sha faɗa ma me dalilin da yasa ya fi duk sahabban manzo Allah hadisai, domin Abu Huraira ya ruwaito hadisai daga manzo Allah 5720 da wani abu. Wanda yake bin sama a yawan hadisai 2000 ya ruwaito, shi ko 5000 da wani abu. Sun faɗi meye dalili, dalilai guda biyu muhimmai, na sha faɗan su a nan, cewar shi ya yarda da duk abin da ya samu ya ci, in bai samu ba in zai kwana da yunwa, ya sha suma saboda yunwa, baya komai, yana tare da Annabi. Idan kaga ya rabu da manzala, manzala ya shiga gida zai kwanta, yana nan wajen Ahlus sufa, mutanen Ahlus sufa wanda yake suna ƙofar manzala sallallahu alaihi wasallam, suna ƙofar gidan Annabi, ba abin da suke yi kyau sai dan manzala ya fito ya ce ga yaki, su fita yaki. Manzala sai abin da ya samu ya kira su ya ba su sha. To Abu Huraira ma yana zama a cikin su, shi yana tare da Annabi. Abu na biyu da ya bashi wannan Abu Huraira, saboda ya gamu da mu'jiza da addu'ar manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani kaulin an ce shi ya kai wa Annabi ƙara, ce Rasulullah ina yawan mantuwa, ya ce ka shimfiɗa mayafinka, zan yi magana ne magana ne magana, in na gama ka ɗau mayafinka ka yafa, ba za ka kuma manta abin da na ce. Haka aka yi koyi, zo shimfiɗa mayafinsa, manzo Allah ya yi magana da zai magana ya gama, ya ɗau mayafin ne ya shafa, ya yafa a cikin sa, ya ce wallahi tun daga ranar ban ƙara manta duk abin da Annabi ya faɗa ba. Yace sai dai in ji tsoron faɗan wani abin na san ba za a iya ɗauka ba, in riƙe abina ban faɗa ba, domin yana faɗa yana cewa na ciro burga mai guda biyu daga Annabi na ilimi. Yace duk abin nan da nake faɗa burga mai ɗaya ne, ɗayan ya ce ban buɗe shi ba, inda zan buɗe in faɗa da ku da kuka kewaye ni ku za ku ce jini na ya halatta. Wannan malamai suka sani cewar wannan ilimi ne na baɗi, na kuma hujja ce da raddi ga masu cewa ba wani ilimi na baɗini. A haɓa, akwai ilimi na baɗini, ku dai da ba ku san shi ba ku ne kuke ganin babu shi. To Abu Huraira wannan dalilin shine yasa ya fi kowa a sahabban manzo Allah hadisai da yawa. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce, Az-zahru yurkabu bi nafaqatihi idza kana marhuna. Ice bayan dabba ana hawanta bi nafaqatihi da ciyarwa wanda ya ciyar, idza kana marhuna, idan an kai ta jingina. Dama ya gaya mana wannan babin aiko zai mana magana akan ciniki na bashi, salafi ko salami, da kuma karbo shine karɓar kuɗi bashi, da kuma rahanu shine jingina. To manzo Allah ya ce bayan dabba ana hawansa da wanda wato iciyar da dabbar idan tana wajen jingina. Wayal wallabanu darri, haka nan kuma hantsar nonon hantsar dabba yushrabu, shi ma ana shan sabbin da faqatihi da ciyar wanda ya ciyar idan kana marhunan, idan yana wajen jingina. Wa alal ladhi yarkabu wa yashrabu nafaqatu, amma fa wanda zai hau da wanda zai sha wato da wato nonon nan da yake hantsa shine zai ciyar da dabbar. Ma'ana abin da hadisin yake nufi, kai ne kake son ka karɓi bashi, domin abin da yake kawowa a ba da jingina, kana so wanda zai baka wani bashin kuɗi ko wani abu ka bashi wani abu ya riƙe, saboda wannan abin da ka bashi zan da ya dawo maka da abin nan kai kuma ka bashi abinsa, shine jingina. Ka kawo mutum dabba misali, ka kawo mutum kana son ya baka bashin kuɗi, za ka yi wani amfani da kuɗin, kana da dabba ka baka so ka sai da ita, ka san kana jiran wasu kayanka za ka samu kuɗi da za ka biya shi, ka kawo dabban nan raƙumi ne, ka kama ka ce ga raƙumin nan nawa, ba ni jingina kuɗi misali, ba ni da Allah aran miliyan 1, idan kuɗi na ya zo zan kawo maka a lokaci kaza in karɓi jingina ta. To idan ka ba da jinginar raƙumin nan yana wurinsa, dole raƙumi dabba ce za a ci da ita, dole dole za a ci da wannan raƙumin. To idan ka bashi raƙumin nan kuka yi sharaɗi, to kai ba da ka dabba ka jingina na baka kuɗin nan, kai za ka zo ka dinga ciyar da raƙuminka, kai za ka zo ka dinga ciyar da raƙuminka, ka zo ka ciyar da raƙuminka. To shikenan, idan shi zai zo ya dinga ciyar da raƙuminka, kai da za ka ajiye shi ne, to fa kai da ya baka jingina ba dama ka hau, ba dama ka tatsi nono ka sha, amma shi zai zo ya karɓi abin sa, unguwa ta kama shi, ya zo gidanka ya kwance raƙumin nasa, ya hau ya je buƙatarsa, ya dawo a ɗaure shi a wajenka. Haka nan nono ya yi tatso nonon sa ya sha abinsa yana wajenka. Idan kuma a da ya kama jingina ya ajiye, kai zaka ci da shi, kai ne zaka ci da raƙumin nan, shikenan. In unguwa ta kama ka zaka kula da shi kamar naka, in unguwa ta kama ka zaka iya hawa ka je unguwa ka dawo, kuma sannan nono ya cika zaka tatsi nono ka sha kai da iyalanka. Shine abin da hadisin yake nufi, saboda adalci na shari'a.
Ita shari'a la darra wala dirara, ba cuta ba cutarwa. Shi sa manzo Allah yake cewa idza ka ya ce wa alal ladhi yarkabu wa yashrabu nafaqatu, wanda ya ciyar shi zai hau kuma shi zai sha. Idan mai kayan ne ya ciyar, shi zai hau shi zai sha. Idan kuma a wanda aka ba jinginan ne ya ciyar, to shi zai hau kuma shi zai sha wannan nonon. Kai da aka baka jingina, kai ka ciyar ka abin nan, ba zai yi mai ita ce shi zai zo ya dinga tatsa ko shi zai, a ba zai yi ba, tunda kai ka ciyar. In kuma shi ya ci da abinsa, kai dai ya baka jingina, shikenan shi zai zo ya tatsa ya sha, shi zai zo ya hau abinsa ya je ya bukatarsa. Wallahu ta'ala alam. Ko mu ƙara ɗaya ko a tsaya nan? Ƙara lokaci yayi. Eh, ina ƙara ranar to sai mu ƙara insha Allah. Alhamdulillah. Amin. Buron mai tukaratu. Wa an Aisha ta, an kabo daga sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, qalat tace qultu ya rasulullahi, tace nace ya manzo Allah, idza inna fulanan, kaga dai wane ba yahudan nan, qadima lahu bazzun min ash-shami, kayan nan nasa masu taushi sun zo daga Sham, falau ba asta ilaihi, me zai hana ba za a aika masa ba? Fa akhasta minhu sawbaini, ka samu tufafi guda biyu nasi'atan, amma da jinkiri, zama na biyan nasa ila mai suratin, sai an sami wato an sami yalwa, in yalwa ta zo sai a biya shi. Fa ba asa ilaihi, sai manzo Allah ya aika gare shi, famtana'a, sai ya hana wannan abin, ya bai ya bayar. Akhrajahu al-hakim, Hakim ne rawaito wannan ya fitar da shi, wal Baihaqi da Baihaqi, wa rijaluhu thiqatun, amma mazajen wayannan mutanen amintattu ne. Bari ma Imamu Turmuzi da ya fitar da wannan hadisin ya ce hadisin hasanun sahihun garibu, hadisi ne kyakkyawa ingantacce, illa iyaka garibi ne, mutum ɗaya ne ruwaito. Garibi shine wanda marawaci ɗaya ruwaito, ko kul garibin marawa rawayin fakat, ko kamar da masu ilimin mustalahul hadisi suke faɗa. Wa ana Abi Hurairata, an kabo daga Abi Huraira, Allah ya kara yadda a gare shi, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce az-zahru yurkabu bi nafaqatihi, baya na dabba ana hawansa bi nafaqatihi, amma da ciyarwar wanda zai hau din, idza kana marhunan, idan yana wajen jingina. Wala banu darri, haka nan nonon hantsa, yushrabu, za a sha shi, bi nafaqatihi, amma da ciyarwar wannan wanda ya ciyar, idza kana marhunan, idan yana wajen jingina. Wa alal ladhi yarkabu wa yashrabu nafaqatu, amma ciyar wannan fa tana kan wanda zai hau, tana kan wanda zai sha wannan nonon na hantsan nan. Rawahul Buhari, Buhari ne ruwaito shi, wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na'am, na'am, afwan.